To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kazalika kuma shiri ne da kan gayyato muku masana da ƙwararru, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban da nufin ilmantarwa ko dai faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Kamar kullum, sunana Umar M Gombe, wanda na saba jaragama shirin. To a yau za mu yi duba ne akan siyasa da kuma sauran batutuwa ko kuma sauran al'amuran da ke ci gaba da jan hankalin 'yan Najeriya, musamman ma a yanzu da aka sanya kafa a wannan sabuwar shekara ta 2025. To domin tattaunawa ko akan wannan maudu'i, mun gayyaci matashin ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa, sannan mai sharhi kan al'amuran siyasa ɗin da yau da kullum, wato Alhaji Sani Muhammad Kumo, wanda aka fi sani da Sanin Kumo. Na tabbata kuma yakan shigo cikin shirye-shiryenmu daban-daban kuma kun san shi. Alhaji Sani, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To a farko bari in maka barka da wannan sabuwar shekara, tunda wannan shine shirinka na farko a wannan gida a wannan shekara.
Gaskiya ne. To muna godiya wa Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan shekara ta 2025. Muna kuma fatan Allah ya wato daidaita al'amuran ƙasar mu da halin da muka samu kanmu a ciki, da sha'anin mulki da sha'anin abubuwa da dama, da kuma dukkan abin da yake damuwa al'umma, kuma Allah ya bai kowa nasara akan abin da ya sanya a gaba.
Gaskiya ne. To yanzu ban san da ina za mu fara ba, da asalin jihar ka ta Gombe ko inda kake zama a jihar Kano, ko mu fara da siyasar tarayyar Najeriya, don dukkaninsu akwai sarƙaƙiya, musamman ma idan muka ɗauki arewa maso gabas inda ka fito. Kusan dukkanin jihohin nan na Gombe, Bauchi, Borno, Yobe, Adamawa, dukkanin waɗannan gwamnonin sun gama wa'adinsu, suna ƙarewa ne, sai illa Taraba kawai da ya shigo yana neman wa'adi na biyu. Amma in muka koma yankin da kake da zama kuma arewa maso yamma, za mu ga dukkan gwamnonin guda bakwai gaba ɗayansu, Kano, Jigawa, Katsina, Kaduna, Sokoto, Zamfara da Kebbi, dukkansu kuma su suna neman wa'adi ne na biyu, duka sababbin gwamnoni ne.
Haka.
Mu fara da Gombe ɗin ko mu fara da Kano? Saboda akwai
Kasan na saba gaya maka kalmar sabo bakin zo.
Eh, me yake cewa?
Najeriya ƙasa ɗaya ce.
Eh, amma Gaskiya ne.
kowa ya san gidan ubansa. So ni dan arewa ne. Yanzu ina mai da hankali na akan abin da ya danganci arewacin Najeriya ne baki ɗaya.
Haka ne.
Sai saboda haka ko da zaka kalli North East, yanzu damuwan mu arewacin Najeriya duka.
arewacin Najeriya. To shikenan. To mu fara kallon jihar Gombe ne.
To.
Yawanci mutane sukan kalli Gombe a matsayin jiha ce wacce ta yi dace da shugabanni. Duk da cewa waɗansu jihohi ana kokawa, amma Gombe kullum za ga tana samun ci gaba. Ban san ko ta ɓangaren ka a matsayinka na ɗan siyasa kana kallon Gombe a matsayin wacce ta yi dacen shugabanni tun daga kan a marigayi Abubakar Hashidu har zuwa kan shi wannan Muhammadu Inuwa Yahaya.
To. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Malam Umar, ka ce mun shiga wato shekarar 2025.
Ƙwarai kuwa.
Kuma a shekarar 2023 ma mun tattauna da kai.
Haka ne.
Ina iya tuna kuma na taɓa faɗin cewar kada mu dawo da wani wanda Allah ya amshi rayuwarsa a Gombe, mu yi masa fatan Allah ya gafarta masa. Na san kana iya tunawa a yanzu.
Sosai kuwa, mun yi
So tabbas ni dan jihar Gombe ne, da karamar hukumar Akko, daga wato garin Kumo. Kuma zan repeating maka maganan ne kawai na wancan shekarun 2023 da na taɓa faɗa maka, dan ni tunda ban manta ba, so sai mu ɗora zuwa ga inda ya kamata mu je.
shekaru biyu kenan yanzu.
Shekaru 2 kenan yanzu.
Yawa, to.
Na ce maka eh, tabbas ta yi sa'a, amma da ta samu distinguished Senator Alhaji Muhammad Danjuma Goje a matsayin gwamna a matakin farko.
A'a. To me yasa ka ware shi?
Eh to ai saboda Wato haka siyasar take tafiya, haka sha'anin mulki yake tafiya a kusan duka jihohin da wato aka yi wasu ayyuka. Duk gwamnan da ya zo ya taka rawar gani, ya yi wasu abubuwa wanda suke da muhimmanci a jiha, yawanci in ka duba zaka ga wato ya samar wa wanda zai gaje shi aiki, dole shi ma ya samar da wani abu. Dole fa, duk da dai kar a ce Dan Juma Gojen nawa ne yasa nake yawan faɗin haka. Har yanzu na iya tuna wata rana da aka yi wato cikan shekaru 20 na jihar Gombe, da aka gayyaci manyan-manyan baki, su har da wato uwar ɗakin marigayi shugaban ƙasan da ya ba mu wato jiha, Hajiya Maryam Sani Abacha, manya-manyan baki da sauransu.
Abacha,
Menene, distinguished senator bai halarci wannan taron ba.
Kuma an yi ta kokawa ƙwarai da gaske.
Kuma a daidai wannan lokacin wato jawabansa sun yi daidai da ra'ayin Muhammad Sani Kumo cewa ai kamar shi ya kamata a wato a taya murna da gina jihar Gombe, wato ba shekarun za a kalla ba. Domin
Amma ba a gayyace shi a matsayin babban bako ba. Kun ji zafin haka?
Ano, ai shi ne wato ya fi dacewa ma a ce an gayyata a matsayin babban bako, kuma shi ya kamata wato a zo a karrama a lokacin muke kallon cewa shi ne, saboda na shi gaya ma ba ƙauyar Gombe muke da ita a baya, Gombe mai duhu.
Don ko shi ma tsohon sarkin Gombe marigayi yake cewa Gombe babban ƙauye ne.
Bai ba ƙauye Gombe muke da ita.
Amma babban ƙauye.
Yawa, Gombe mai duhu babban ƙauye ne. Gombe mai duhu, Gombe mara ruwa, Gombe mai mara hanya, Gombe mara filin jirgin sama, mara asibiti, mara jami'a, mara kaza, mara kaza, mara kaza. Wannan abubuwa ne a bayyane.
Duk waɗannan Ɗan Juma Goje ya samar da su.
Duk wannan ya samar da su, ba sai mun sha maimaita irin waɗannan. Wanda ya gaje shi, wato tsohon accountant general na ƙasa da ya gaje shi, Ibrahim Hassan Dankwambo, ya yi gwargwadon abin da zai yi dai. Kai ma yanzu ya ɗan yi ɗan abin da zai yi ne. Har yanzu na taɓa gaya ma cewa ayyukan distinguished senator ake gani har yanzu a wato a jihar Gombe, in dai wato ayyuka ake buƙata na gani da Da ido shi ake gani.
Da ido.
Dole duk da na ga a tsakanin nan na yara 'yan social media ka yin wasu abubuwa wadda ni gaskiya na ɗauke shi kawai kamar 'yan neman abinci ne na 'yan social media, irin yaran da aikin su ne rubuce-rubuce ko wani abu makamancin haka, wadda in ba irin wannan hayaniyan ba kamar watakila ba su samu abinci ba.
To zargi kuke wani ne ya sa su, ko kuwa dan wani lokacin in ra'ayin mutane yayi yawa a social media sai a ce akwai kanshin gaskiya, dan in ba rami me ya kawo rami?
To kasan ai wanda suke jagororin su yawanci akwai waɗanda ko iyayen gidansu ko jagororinsu. Wato ina da wata kalma guda ɗaya, wato idan ni ka tambaye ni ka ce in faɗi ra'ayina, Malam Umar, har gobe ni ɗan Kumo ne. Wato jagoran ko in ce siyasar karamar hukumar Akko a yanzu na Kumo shine Honorable Usman Bello Kumo.
To eh, haka ne.
Ko Yawa shine kuma wato wakilin majalisa
Haka ne. Na tarayya.
Na tarayya, kuma mai tsawatarwa ko bulaliya.
Mai tsawatarwa.
Mai tsawatarwa a majalisar tarayya. So na tabbatar
Ina ma muku ta'aziyya ma mataimakiyarsa ta Allah ya mata rasuwa jiya.
Haka.
A majalisa.
So Allah ya to ya ji kanta.
To da fata Allah ya ji kanta. Amin, amin.
Wato in har ka tambaye ni cewar wato zan shiga aiki a social media ne ni ma.
To bismillah.
Domin a baya ni marubuci ne a social media, a 'yan social media Gombe, 'yan social media Kumo, duk wanda ya kwana ya tashi a wannan garin da yake rubutu a shafin Facebook ya san Sani Kumo.
Ya san Sani Kumo.
Duk wanda ya kwana ya tashi. Saboda haka babban aiki da distinguished senator ya yi mana a karamar hukumar Akko a garin Kumo, wanda ko muna so ko ba ma so, ko mu amince ko kar mu amince, shine gina Honorable Usman Bello Kumo.
To shi ya gina shi?
Kana da jani?
Eh to ya yi masa hanya dai ko?
Eh to ai duka abun guda ɗaya ne, duk da ni Bahaushe ne, ina ganin wata kila ko kai baka fahimci da zan take ba. So ina ganin
To amma wannan za a ce ai bangarori da dama ma kusan har shi gwamnan ma na yanzu.
No.
Ai yaron sa ne.
Ai wato muna zuwa da ka ce mu kalli jihar Gombe. In ka dasa wannan bishiyar da ya dasa da ta yi rassa ta yi inuwa, mutane suka shiga cikinta suke amfana har suke faɓo ko suke haƙo wato tsammanin cewar watakila suna iya ƙoƙarin su zama lamba ɗaya a jihar Gombe.
Ko su zama abin alfahari.
Ko kuma zama abin alfahari a jihar Gombe. Ina so in gaya maka cewa shine an ce wai tushiya mafarin shuka, in ji Malam Bahaushe.
Haka ne. Haka ne.
Kasan shi ma wakilin namu shi ma Bahaushen ne a kwaikwayo.
Haka ne. To amma ni tambayar da nake so in ma shi Honorable Usman Kumo ya yarda cewa senator, distinguished senator ne ya daga shi?
Ya yadda.
Amma sabanin haka ake gani a aikace aikacensa.
Shi ya yadda, ka gane, kawai akwai abin da ake cewa wai sometimes sai mutum ya dinga naɗe tabarmar kunya da hauka. Amma wallahi lazimu ya yadda.
Kuma ya sani.
Kuma ya sani. Kuma lokacin da ya yi karo da shi a matakin farko da ya nemi takarar sanatarsa, kaga yana kan rep ɗin shi lokacin yana matsayin ɗan majalisar tarayyarsa, distinguished senator, yana senatorsa, aka zo aka yi maja da jam'iyyar ANPP da jam'iyyar ACN da AD, aka samar da jam'iyyar APC ta yanzu.
APC,
Distinguished senator ya fita daga PDP ya je shi wato jam'iyyar, ya jona wa jam'iyyar, kuma ya jira shi wannan wakilin namu a matsayin a zo a tafi tare da shi.
Shi ma ya jona.
A daidai wancan lokacin, wancan gwamnan na wancan lokacin, Dan Kwambo, suka yaudare shi da sauransu, ya zauna aka bashi wannan kujeran ta mai girma distinguished senator a matsayin su yi fada da shi tun a wannan lokacin.
A'a, ya nemi kujerar.
Eh, ai haka siyasa take.
Faɗa kenan.
Faɗa kenan.
Kowa yana da ikon ya
Idan ka ce in zo in nema, ai kokawa ce, wato kokawa ne.
Faɗa kenan? Eh, to ba faɗa ba.
So kaga Eh, bai kokawa ne ko a filin dambe, saboda in kayi sai a ce an yi kisa, ka gane ai, kuma kisan ba kisan ba kisan mutuwa ba ne ba a akasari.
Ba kisan gaske bane.
So irin wannan ka zo ka gwada ka tafi, ga abin da ya faru aka yi 4 years da wahalhalu da abubuwan da suka zo da sauransu, da lokacin dawowa ya yi, ka ƙara dawowa wannan fatin da wannan mutumin yake still, kuma ka gurfanar da gwiwanka a gabansa, ka tuba, ka nemi alfarmarsa. Kuma abin da nake faɗi cewa shine shi sana ce maka billahi azimu ya yadda, ni ba na rantsewa kan ƙarya, ka gana nan Malam Umar, babu dalili.
Tunda ya gurfana ya kuma nemi tuba, amma daga baya kuma ya sake.
Yawwa, ya gurfana Eh, wannan dan adam ne dama already, wanda ajizancinsa ne irin na mutum da kuma irin yadda yake ganin kamar hakan ya dace da sauransu.
To amma me a ganin ka me ya kawo cece kuce a kwanan nan na cewa shi distinguished senator Danjuma Goje baya abubuwan da suka kamata, ko yana son kai wajen mika taimako da tallafin da yake bayarwa?
Eh to, ni dai na jingina abin kawai da neman abinci na 'yan social media, kamar yadda na gaya maka cewa lokuta da dama 'yan social media in an yi shiru kamar ba sa samun daman abinci, Ba sa samun daman buga waya da honorable, ba sa samun daman buga waya da mukarraban honorable, mukarraban distinguish da sauran mutane.
sai an tada kura.
Watakila a daidai lokacin da ka je kai surutu ko ka faɗi maganganu, a daidai wannan lokacin kake so a baka credit ɗinka da cewar ka yi ƙoƙari. Credit ɗin kuma shine wato kai ma ɗan abin da za ka samu ka kai gidanka ka yi miya ko ka ci abinci, wanda mafiya yawan yaranmu daga ciki, ka san mu kuskuren da muka samu a jihar Gombe, Malam Umar, shine wato da matasanmu suka ɗauki siyasa a matsayin sana'a. Na sha faɗin irin wannan kalman a nan wurin. Wannan ya jefa mu a cikin harkar talauci, ya sanya abokanmu sun zama maroƙa, sa'o'inmu sun zama maroƙa, ƙannenmu sun zama maroƙa, ƙannen ƙannenmu sun zama maroƙa, yayyenmu sun zama maroƙa.
Ba sana'a ya kamata a ɗauke ta ba.
Saboda a madadin a ce an yi sana'a, suna da abubuwan da suke yi na rayuwa, ba sana'a ya kamata a ɗauke ta ba. Saboda haka har ya kai matakin da cewa wato ko da kana da ra'ayi ne ma kai na a gyara a garin ko a ba da gudunmawa, ba dan kana so kai takarar wani abu ba, sai zamto kawai kai ma dole ka baiwa mutane kuɗi. Dole in ka zo garin ka nemi kuɗin da ka ba su, ya zama wajibi kawai ka ba su. In baka ba su ba, to baki ɗaya wannan al'amarin ba kusan sai Baka yi komai ba.
Eh, baka yi komai ba.
So wannan babban matsala ce wacce take cikin jihar Gombe, take nan a ƙaramar hukumar Akko. Duk ɗan Kumo kuma ya san haka, kuma duk ɗan Kumo da yake kishi a garin Kumo yana damunsa.
Kai, wannan matsala ce ta arewa ma baki
Eh to, ni kam ina magana akan yanzu ka tambaye ni na ce ma ni dan arewa, sai muka dawo inda na fito, inda aka haife ni. So amma fa ina da kuma inda nake zama kamar yadda ka faɗi, wanda kuma ina mu'amaloli da mutanen da suke siyasa a wannan jihar da nake zama din, wasu ma waɗanda su ne gaggan kan gaba wajen sponsoring ko kuma ba da gudunmawa wannan gwamnatin da kake tambaya akan ta da aka kafa ta a jihar Kano, wanda ina kusanci da su. Amma kuma ka sani su suna zama da yamma inda muke zama a yi hira da su.
Haka ne.
Ka gane, wanda babu wanda zai zo ya dame su a wurin.
Gaskiya ne.
Ba kaman ka yanzu idan kai in ka je inda muka fito din ba, kowa damuwan duniya sai dora, saboda mutane su an danka wannan siyasa din a ciki.
Amma Sanin Kumo, bari mu kalli wannan matsala. Ana ganin distinguished senator Danjuma Goje ya hana ruwa gudu.
Ta yana kenan?
Tun 1999 yake cikin gwamnati, har yau bai fita ba. Irin su ma ba su da yawa a Najeriya a yanzu. Watakila sai dai ka ce ko Sanata Adamu Aliero na jihar Kebbi, tun daga wannan 99 yake minista, 2003 ya zo gwamna, ya gama 2011, Ya dawo sanata, har yanzu kuma yana ciki, ya tare masu tasowa.
Har yanzu
Kamar me yasa ba zai koma gefe, matasa kamar su Kumo ɗin da kake magana, akwai su da yawa da za su shigo su kuma su taɓa?
Wato siyasa dai aka ce ko bai hana ruwa gudu ba. Da zan faɗi wata magana kuma sai ka zo da wata, san ajiye wacce zan faɗa ɗin sai in faɗi wacce ka zo da ita da ka ce kamar su Kumo ɗin. To Kumon ai ya sayi fam ɗin takara a jam'iyyar PDP, ya yi takara distinguished senator ɗin ko a APC. Yanzu na gama faɗa maka wannan.
Eh, haka ne.
To yanzu gobe in dai saya, za a hana shi ne? Eh.
Shi ne ya daina saya kenan.
Abin da nake nufi kenan, zai in ya gobe in ya ce zai saya, za a hana shi? In sai zai takara, akwai mai hana shi?
Ba lalle a hana shi ba.
Ok, shi kuma constitution ya hana distinguished senator ya ci gaba da tsayawa?
A kullum ma akwai masu takaran ai. Amma dai ina nufin
Ta wani hanya ya hana ruwa gudu?
Haka ake cewa, shi ne nake so in gaya ma, ni ba ni na faɗa ba.
Ya dai gina abin da ya gina a jihar Gombe, ya yi wa kansa adalci, mutane ke ci gaba da zaɓensa. Ka gani? Wanda sanda ya ce ya haƙura, ya tara mutane, ya gaya mutanen jihar Gombe cewa ya gode, ya gode bisa ga abin da aka yi masa, ya tsaya zaɓe so kaza, ya samu nasara kaza da sauransu, mene ne kuma duka ya faɗi. Ina mu ne muka zo muka dinga cewa sai ka zo.
Dawo dawo.
Dawo dawo din. In bai dawo ba, ka san cewa yunwa zai kashe mutane a Gombe Central ba ne ba, Malam Umar?
Ba gwamna, ga gwamna, ga sauran 'yan
Ka rabu da wannan maganan, kaji ban cika son maganan gwamna ba wanda ke dai kana yanzu mu muna magana akan yanzu wato muna da shugaban gwamnonin Arewa.
Eh, to amma yi mana kalmomi ɗaya, biyu, Arewa, eh, ƙwarai kuwa.
To.
Wannan ba abin alfahari ba ne?
Eh, a suna abun alfahari ne a ambato. Amma aikace yanzu ka ce jihohin da suke North East suna zango na
Amma a ƙasa Na farko ne.
Na a Kace North East kace suna zango na ƙarshe ne.
Oh, na ƙarshe ne na North East ko? Zango na ƙarshe ne, ƙwarai.
Good. North West kuma suna zango na farko.
suna zango
To yanzu in zan baka misali a jiha ƙwaya ɗaya North East, shine jihar Borno, sai mu ɗauki Umara Babagana Zulum a matsayin gwamna wanda yake da ƙalubale a jiharsa Na tsaro, na abubuwa daban-daban da suke faruwa, wanda kuma har aka zo aka samu ibtila'i da waye da sauransu.
Na tsaro.
Komai yaya za ka ɗauki wani percentage na credit ɗin da za ka bai wannan mutumin cewa yana iya ƙoƙari, duk da an zo an bankaɗo wani ɓangare wanda shi ma gada ya yi ko gadan gada da ake biyan wato ma'aikatan ƙananan hukumomi naira 7,000, 9,000, wadda ni tun kafin ya zama gwamnan jihar Borno na san cewar ana biya, domin akwai abokaina da muke zama da su a Kano, in wata ya ƙare albashinsa sai a turo 7,000, wani ya turo 9,000, wadda 'yan local government ɗin biyu ne daga jihar Borno, wadda kaga wannan ɗin ayi ba ƙaramin koma baya ba ne ga wato ga al'umma na ƙasa, tunda da shi suke rayuwa, musamman ma kuma irin wannan gwamnatin tamu ta yau da ta zo da irin wannan sauya salon abubuwa da dama na rayuwa. So shugaban gwamnonin Arewa, Malam Umar, a matsayinka na ɗan jarida wanda na tabbatar da cewa ni sanin kuma kafi ni bincike, kafi ni wato tattaunawa da masana da abubuwa da dama wanda ya danganci wato arewacin Najeriya. Kuma gwamnan mu daga jihar Gombe, Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, yana shugabantar wato gwamnonin Arewa. Wato sannan kuma arewar a yanzu ita ke fuskanta gagarumin matsalar da wato ba taɓa fuskantar irinsa ba a tarihi baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Domin kuwa abin da Arewa ta sani a matsayin tarihi na rashin jin daɗi wato shine wato na farko sai mu ce yaƙin Maitatsine wanda aka yi shi a ɗaiɗaikun jihohi, Boko Haram wanda nan ma ya shafi wasu jihohi. So wanda kuma yanzu sai ka kalli cewar wani hali ake ciki a ɓangaren noma a jihar da ka fito a matsayinka na manomi a jihar Gombe. Taki aka ɗauka ana bayarwa daga gidan distinguished senator Danjuma Goje. Ka san buhun taki nawa ko trailer nawa mutumin ne ya ba wa mutane?
Kyauta ya bayar ne ko bashi?
Kyauta ya bayar mana, kyauta ya bayar. Ni ma yana cikin wanda Wanda aka bawa, kuma ni ma na bawa waɗanda ya kamata in ba su, wanda suke da buƙata.
kuka samu.
Kuma ba ma ya kamata ba, ina tabbatar maka ma ni na ƙara wani abu.
Ka kawo List kenan kai ma?
Eh.
Kana cikin wanda suka kawo list na waɗanda aka ba?
Ba magana kawo list ba, Malam Umar. Na ma ƙara kuɗi na. Na ƙara don yayi yadda nake so a ce na yi.
abin Ya kai.
Domin kuwa saboda me? Saboda nima akwai mutanen da dama waɗanda sun tafi filin zaɓe don idanuna ya gansu suna zaɓen Danjuma Goje, da yawansu ta dalilina. Wasu 'yan uwana ne na jini, wasu ba su taɓa fitowa zaɓen ba, mata.
Wasu maza da sauransu.
Duk wanda yake yace yake jihar Gombe ya san kana wannan ƙoƙari.
duka
Amma me yasa ba kwa ganin ƙoƙarin wani sai gwaninku, musamman shi a His Excellency Muhammadu Inuwa Yahaya? Kowa ya shiga Gombe zai ce ta ƙara kyau, ta yi haske.
Ta ƙara kyau, ta yi haske.
Ko ina wuta, haske.
Haske, ko ina wuta, haske, ta ƙara
An buɗe tasha fa wanda duk arewacin Najeriya babu irin wannan tasha ta zamani da aka yi. An yi abubuwa da yawa.
Tasha fa kace, Malam Umar, aka buɗe tasha.
An kawo Federal Polytechnic, an kawo State Polytechnic, ya kawo State Polytechnic.
To me ya hana a buɗe makarantar garinmu na Kumo University na Dan Kwambo ya bari, da aka mai da ita Lincoln University daga Malaysia? Me ya hana? Mu ba mu da buƙata ne? Malam Umar, kar ka ja da yawa, mu je mu ga mu je inda
Me dalilin da yasa ba a buɗa din ba?
Kagan wato gwamnan nan ƙarya biyu yayi kenan.
To me da me?
Ya ce zai tada kamfanin tumatur wanda ya daina aiki tun kusan lokacin mulkin tsohon shugaban kasa Babangida. A matsayin ɗan Kumo, na san lokacin da ake production din tumatur a wannan A wannan lokacin.
A ƙwarai kuwa. Na gwangwani.
Na gwangwani, kuma muna maci da ni da iyayena, Allah ya gafarta musu, a wannan lokacin. Kuma tun da aka rufe wannan wurin ya zama scrap, ya zama scrap, ya zama scrap, ya zama scrap, abubuwa suka mutu, babu wani motsi. Wanda kuma ina tabbatar maka, wato masu roƙon nan da ka ga na gaya maka, daga kan yayyenmu zuwa sa'o'inmu zuwa ƙannenmu, duk wanda bai kasalance ba, yana tabbatar maka cewa wannan manton, da wanda yake da CV da wanda zai leburanci, insha Allah zai samu abin yi a wurin.
Amma ta yaya ya zama laifin Inuwa Yahaya?
Eh, to ai da aka zo aka dakatar da maganan wato wannan Kumo University of Science and Technology, sai aka ce yanzu za a maida hankali kan wancan kamfanin tumatir, a tashe shi saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza da sauransu.
Gwamnoni ne hankali
Ya zamto shine ya representing gwamnatin jihar Gombe, ba za ta iya ɗaukar nauyin jami'ar ba.
Eh, so gara dole ku haƙura da ɗaya.
Yawa, so to mu haƙura da ɗaya. To yanzu dai Allah ya kawo wani yaron garinmu, ko in ce abokinmu da yake da kishin da ya kawo wani ya zo ya sayi wannan wurin, wanda yake ƙoƙarin yanzu haka ana gyara shi, zai aiki dan kasuwa, kamar yadda aka tada BC na Kumo, shi mai aiki. Insha Allah waɗannan yaran da ke waɗannan abubuwa da sauransu menene, muna da Yaƙinin cewa za a samu ayyukan yi, za a daina sare-sare, zai ragu a cikin garinmu insha Allah ta dalilin haka.
Za a samu ayyukan yi.
Amma dai wannan kan magana wai gwamnati, gari ya yi kyau, Malam Umar, gari ya yi kyau tun da dama wanda suka gyara gari already sun gyara shi. Idan ka zo dan abin da za ka yi kwaskwari ma ne, domin wannan studio naka da na shigo dama already yana da kyan gani. So ko da na ga kura aka wannan kujeran, dan gogewa kawai zan yi, sai in samu wurin zauna a duk wanda ya zo.
Za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon wannan tattaunawa da Sanin Kumo, inda zangon namu dai har yanzu mun yada shine a jiharsa ta Gombe. Ba mu dawo Kano ba inda yake da zama, ko wato gwamnatin tarayya, inda ma matsalolin haraji da maganar farashin man fetur da makamantansu. A yanzu lokaci ne dai da za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga mu nan tafi, a dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Sanin Kumo, wato a Sani Muhammad Kumo, ɗan siyasa, ɗan kasuwa, kuma masanin tattalin arziki, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, inda kuma muke duba siyasa da kuma sauran batutuwa, musamman dai a Najeriya, amma musamman a arewacin Najeriya. To a barkamu da dawa, Sanin Kumo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan ka dai, Malam Umar.
To mun gama, ina jin wannan zango akan jihar Gombe. Na san kana da abubuwan faɗe.
Amma dai ina so a bani dama in ci abu guda ɗaya tak.
To kafin mu shiga.
Yawwa. Wato tun da aka fara Maganganu da adawa da rigimar siyasa da rikicinta a wannan shekarar, wato ta
2025.
2000 da no 2019.
Da 24. Oh, to.
Sorry, 2023, har aka zo aka yi zaɓe, har izuwa yau, akwai wata kalma da kaji wannan dattijon ya amfani da ita wajen zai mocking din wani daga cikin waɗannan jagororin, ko gwamnan Gombe, ko kuma wani wakili da yake iya zaginsa, ko kuma wani ɗan siyasa a jihar, ko da ta shagube ce amfani da ita?
Eh, to.
Akwai wata kalmar da kaji? Kai ma ka san shi, kai ma kana bibiyan maganganunsa.
A sosai kuwa.
So mun dai babu.
A gaskiya babu.
So dattijo ya cika dattijo, Allah ya saka masa alkhairi, mu ci gaba.
Bai dai cika yawan magana ba ne.
Yau wato ai girma kenan ya tabbatu. So ai haƙuri da maganganun yara in bana bakwai masu tashin yanzu, masu neman abinci, wanda sai sun yi irin wannan surutun sannan za su samu biyan bukatunsu.
To amma ai kwanakin baya an dakatar da shi a jam'iyya, ko da yake ban son mu ja.
Ai mun tattauna akan dakatar da shi jam'iyya da kai anan.
To shikenan, mu tafi zuwa An wuce wajen.
kuma an wuce.
Mu koma jihar Kano kafin mu dawo. Ina son a gurguje mu kalli dokar haraji da kuma yanayin yadda man fetur ke kwan gaba kwan baya. Amma me zaka ce a gurguje akan jihar Kano? Ban san ka wuce ne baka yi magana Kano din ba.
To, Kano, alhamdulillah. Wato matsalolin da yake damun arewa ya kamata mu kalla, kuma sai mu kalli Kano a matsayin cibiya kuma a matsayin uwa wacce take wato kamar ita ce take nan babban birnin mu kenan na arewacin Najeriya.
Na arewa.
Duk da kasan an taɓa tattara mu dama tun can a baya, aka ce duk an miƙa mu yankin Nijar idan juyin mulki ya tabbata, har da jihar Borno da wasu jihohi da suke waɗannan yankuna ɗin. Wanda kuma wannan abubuwa ɗin har yanzu suna nan. To yanzu in ka kalli wato jihar, kafin in ce Kano ɗin, sai in kalli sauran jihohin da ke arewa maso yammacin Najeriya.
Najeriya.
Kano dai, wato ba siyasa za mu kalla ba, sai mu kalli menene asalin jihar Kano, me ya zaunar da mu a wurin kasuwanci ne.
Haka ne.
Shine abin da wato jihar take alfahari da shi. Kuma dukan 'yan siyasan, hatta matasan da na ce da kai sun shiga cikin wannan tafiyar na Kwankwasiya, suka taimaka mata, suka ba da gudunmuwa fiye da gudunmuwan masu gudunmuwa, duka yara ne 'yan kasuwa masu neman na wato na kansu.
Gaskiya ne.
So amma fa sai ka kalli wato jihar Katsina, sai kalli jihar Zamfara, sai kalli jihar wato Kebbi, Sokoto da jihar Kebbi, irin wanda abubuwan da yake faruwa na ta'addanci wanda yana ƙasar kasuwancin jihar Kano, domin kwastomomin da suke wannan yankin Yawanci dama Kano ake ɗaukan kayan a kai can, ana kewa da kawowa.
Yawanci Kano suke.
Haka zalika kamar wanda ya faru a arewa maso gabashi, in ka duba abubuwan da danganci Yobe da Borno, wato idan ka je Borno din, ba iya Borno ba ne, za ka je Chadi da Kamaru da sauran ƙasashe wanda ana production din abubuwa a cikin jihar Kano, wanda ake ɗaukan wannan kayan in an kai shi Maiduguri ya tsallaka da shi can. Ni ina supply na component da na san sun mutu.
Sun mutu yanzu.
Sun mutu ƙwarai da gaske.
Saboda rashin tsaro.
Saboda rashin tsaro, saboda kayan ba zai ba a saya, duka kwastomomin nasu an kakkashe hanyoyin ba a bi da sauransu. Zan ba da misali saboda kar wani ya ɗauka cewa ko ana faɗi ne don san rai. Ni ina supply a Kano Plastic, Madina Sweet a Sharaɗa, wadda kuma suna abin da suke yi, suna ɗauka ne su kai, yawanci kwastomomin su a jihar Borno suke. In sun kai wannan yankuna ɗin, daga nan a fitar da shi da sauransu. Duka irin waɗannan wannan su abubuwa sun mutu. Sannan wutar lantarki da aka rasa, wadda in ka kalli collapsing da aka sha fama da shi na national grid da ya dinga faruwa da sauransu, wato da za ka kalli shi ma irin abun da ya kara jefa ita jihar Kano din a ɓangaren kasuwanci na ƙananan abubuwan da ake siyarwa, Malam Umar, wanda mutane ke iya amfani da shi duk cikin tsadar rayuwa, da sai ka ƙara shan mamaki, domin hatta ruwan da ake siya ₦10 a sha na leda wanda talaka zai sha ya gagara samuwa a unguwanni da yawan gaske. Wannan duka muna duba wato abin da yake faruwa kenan a kasuwancin na jihar Kano.
Wanda kuma rashin tsaro kake gani
Wanda kuma rashin tsaro yake kawo, tun da a lokacin National Security Advisor ya ce me ba su da wato wadataccen tsaron da za su iya ba da tsaron da za a je a tsaya a yi gyara a inda waɗancan mutane suka lalata wannan wutan.
A national grid ɗin.
Eh, national grid a wannan lokacin ya yi collapse, ya sake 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 collapse, har sau 10 sha wani abu.
Kwanan nan ma Sau uku.
So wannan ɗin da zaka ga irin yadda ka san ruwan da za a tura a cikin kura, in ji mutanen Kano, mu kuma ga ce amalanke, wato a saida wa mutane, Malam Umar, wanda da shi za su yi wanka, da shi za su ci abinci, Shi za su yi kaza, da shi za su yi kaza.
Shi suke sha ma.
Wadda ake sha. Kuma yanzu in ka duba za ka ga wato kaso 60 na gidajen zamani gidaje ne wadda idan an zagaya sai an yi amfani da ruwa.
Ƙwarai kuwa.
Kaso 60 na gidajen zamani wanda sai an yi amfani da ruwa.
Sosai.
To wannan ruwan kuma sai an using din wutar lantarki a inda borehole ɗin da ake ɗebowa, ko a using ɗin AGO da ya yi tsadan da ya wuce da kake tunani. So abubuwan sai suka rikice Fiye da gas kenan, fiye da duk yanda kake tunani akan ƙananan abubuwa na kasuwanci.
Shine gas kenan ko?
Haka zalika yau idan ka je kasuwar da ake sai da mai, kamar yadda kake faɗi a Kano, da in ka je wurin zaka ga kamar ranar Lahadi ne, saboda dama ranar Lahadi ita kasuwa ce take da al'adar ranar Lahadi, wanda rana ne wanda dukan kusan kowa yana zuwa ya huta. Ranar Lahadi ba a zuwa, babu wani movement da ake yi, babu wani motsi. A taƙaice dai in gaya maka cewa shine yanzu wallahi mutane suna cikin wani hali, Malam Umar. Masu ƙananan sana'o'i sun karye a Kano, masu ƙananan rayuwa suna cikin wani mugun hali, wanda jiya zai iya baka ɗan abin da aka ci, yanzu ya rasa wanda zai ci. Allah ne ya san adadin su wanda suke cikin irin wannan halin. Domin ni idan zan yi magana suna kallon cewa al'ummar da na sani da yawan gaske wanda a ciki suke, kana kasa receiving call ɗin mutane suna neman ka, ba san kai ma kana neman wani ban ta ɗauro. Suna neman ka, kai ma kana neman wani. Suna neman tallafin ka, kai ma kana neman tallafin wani. Wanda kuma akwai wanda ni na san cewar, Malam Umar, shekaru 15 da ke magilanci bai taɓa ce min in bashi ₦10 dan dai sai abinci a gidansa ba.
Amma wannan yanayin da ya
Ya kake tunanin cewar menene? Gidaje da dama babu abin da za a ci, yan sana'o'in da ake duk sun kare. A Kano ne zaka samu mutum yana sana'an 5,000, yana ci yana sha tsawon shekaru, yana sana'an dubu goma Duk wanda yake garin ya sani, 10,000 yana ci yana sha, sai ce ma yaya, sai ya ce maka akwai yaya, akwai mata.
dubu biyar jarin gaba ɗaya.
Amma mai 500,000 ma babu, mai miliyan babu, mai miliyan babu.
Ha. To me zaton da za a yi a wannan shekara?
To ka san dai Allah zai za a sabatun musibatun. An ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ana ta faɗa ko.
Ana ta faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma za a ci gaba da faɗi. Kuma insha Allahu muna fatan cewa Ubangiji Ta'ala zai tausaya bayansa, wato da ƙananan yara da sauransu, a samu sauƙi har a wato a iya samun yadda za a. Amma dai sauƙin, Malam Umar, ku ne 'yan jarida, kun san wato ummul aba'isin fara shiga cikin wannan halin yana ɗaya daga cikin cire tallafin man fetur. Kuma mun yi wannan magana da kai, na goyi bayan tallafin man fetur, na dawo nan na ta kaina. A matsayina wadda ni na girma a inda ake hada-hadan wannan sabga tun ina ɗan bumburutu, ɗan ƙanƙanin yaro, tun ina da bumburutu na nake wannan rayuwar da sauransu.
Har ka girma a
na girma a cikin wannan sabgar, kamar yadda shugabanninmu da kake ganin su yanzu, a buga yayyar na can, a buga yayyar na can, su ma duk suna yan bumburutu har Allah ya kai su matakin da wato suka samu kansu a ciki, wadda ina tabbatar ma yana daga cikin abin da ya fara jefa mutane a cikin wannan halin. Sannan yanzu an zo ana maganan haraji, idan ka duba za ka ga
Yawa, dama inda nake so mu shiga kenan, kafin kuma a gurguje mu duba maganar matatan man Dangote da Fatakwal da Warri da suka fara aiki yanzu. Amma akan dokar haraji din, me zaka ce?
Eto, mafi rinjayen abin da mutanen ƙasa suka ce.
Amma shugaban ƙasa ya ce akwai alfanu, kawai mutane ne ba su fahimta ba, amma yana
kasan ai wato abin da yake faruwa, shugaban ƙasa da ya faɗi haka, Malam Umar, ai masana kai ma ka tattauna da su. Na ga tattaunawanka da daban-daban da mutane, na ga tattaunawan gidajen jaridu daban-daban, profesoshi wanda suke da masana akan harkar wannan abin da sauransu, wadda har akwai wani wakili daga jihar Kano wanda ya zo musamman ya yi, sai in ce maka kama aka yi hira da shi na wajen sa'a guda, Abdulmumin Jibrin Kofa, ya faɗi alfanun wannan abin da sauransu.
Kowa ya yi magana.
Amma daga baya fa sai ya zo ya janye, ya ce ya yi kuskure.
Haka ne.
A yafe masa, a yi haƙuri, ya yi kuskure, ba daidai ba ne.
Da shi kansa Sanata Jibril Barau Jibrin din ma yana gaba gaba, amma daga baya shi ma ya koma baya jikinsa.
To ai So ai su kasan ba su fahimci cewar dama wato ingiza mai kan turo aka yi musu ba.
Kai ma ka yarda ajanda ce?
Eh, sai a haɗa ku faɗa da ku da mutanen ku, definitely. Kwanan nan ai aka sake wato jajirtaccen wakili wanda akan maganan.
Harkar mai ɗin nan na kuɗin subsidy, sunansa nake so in abin ga.
Mahdi Shehu ko?
A wakilin majalisar tarayya daga jihar Kano, daga jihar Kano, wanda aka kulle shi akan maganan kuɗin, aka masa sit, aka sit.
Oh, majalisar tarayya? Oh, Lawal, Faruk Lawan. Oh, Faruk Lawan.
Faruk Lawal.
Toto, Okay, na'am, na gane.
Faruk Lawal. Yau, so kagan abin da ya faru da Faruk Lawal, kuma Faruk Lawal wakili ne daga cikin wakilan Arewa.
Sosai, sosai.
Domin abin da nake iya tunawa cewa shine akwai lokacin da aka ce babban jirgin cargo ya daina zuwa Kano wai saboda babu tsaro a lokacin mulkin Jonathan. Kana iya tunawa?
Eh, ƙwarai kuwa.
Aka dakatar da shi, ministan ta ce wai an dakatar da cargo ya sauka a Kano wai saboda wai akwai barazanar tsaron Boko Haram a Sabdan ake wannan magana din. Wadda kuma kalli kasuwancin da ake yi. To a lokacin da ake yakan titin dogon da zai zo wurin ku, ake yakan abubuwan da zai zo, saboda haka yanzu ana buƙatar cargon ma sai dai ku sauke kayan kenan a Lagos, wato sai ku sake biyan transport ɗin wannan kayan, ku ɗauke shi a mota.
Idan a biya harajin ma
A biya, sake biyan haraji, har harajoji ai ake biya, Malam Umar, ba haraji ba. Ka tambayi transport and open body tukunna, wannan haraji wancan na can daban.
Eh, wai inda kayan ya sauka nake magana.
To inda kayan ya sauka, To ka tambaye su da wani hanyoyi suke keta wannan jihohin tukunna, za su baka labari wani fama suke yi, sannan ko motoci guda nawa ke kaiwa da kawowa. Aka yi ta wannan abin ka Usmaila yana nan, shi wato Faruk Lawal yana nan da sauransu.
Faruk Lawal,
Ina iya tunawa da cewa ka Usmaila yana faɗin cewar kun san yayanmu, babban yayanmu, in ya fara turanci sai ya riƙe shi a lokacin a majalisar. Ka gani, saboda wannan issue ɗin. Haka aka dinga yin wannan abin sai da aka soke wannan abin, cargon nan ya ci gaba da zuwa jihar Kano. Kuma idan ya je jihar Kano, ni da nake Gombe, tana iya yiwa akwai kayana a cargon nan, wanda yake Jigawa, wanda yake da sauran duka jihohin Borno da Yobe da sauransu, tana iya yiwa duka, amma ina za a sauke masa wannan cargon?
Haka ne. Lokacin su marigayi Gali Abba. Kano.
Za a sauke masa a Kano. To amma da sai a ce zai a juya da shi a sauke a Lagos. So kagan an ce a zo a biya haraji, dukkan wani wanda ya kamata ya ce in dai 'yan ƙasa ake mulki fa, Malam Umar Musa faɗin wannan, 'yan ƙasan nan ko dukansu jahilai ne ko dukansu ba su da ilimin sanin menene haraji, suka ce wannan harajin ba sa so.
Ya kamata a haƙura.
Ya kamata a haƙura.
Ko da yana da amfani.
A to ai in yana da amfani, yadda su kake nema ko kuma yadda ka kana neman
Wani ya ce shugaba ana son ya ja mutane zuwa inda ya dace ne, ba inda suke so.
A'a, ai ba halaka za su yi ba idan ba a cire wannan harajin ba. Kuma kalli harajin fa, da abin da mahaifinka ya tara ya bar maka ma, ka gane, shi ma har da shi za a ɗebi wani kaso a ciki wanda Ya bayar, ka gane, wanda wannan kuna can kuna kukan kun rasa mahaifinku ma, sannan gwamnati tana turo muku takarda za ta kwashi kasonta daga cikin gadon da mahaifinka ya bar maka.
A bayar. Subhanallah.
Saboda haka kamar yadda kake ganin cewa shine 'yan majalisun kudancin ƙasar nan da wakilan majalisu da sanatoci, Malam Umar, sun goyi da bayan wannan maganan harajin, ka sani, da nufin cewa lalle lalle harajin yana da amfani, kamar yadda gwamnan Imo ya fito shekaran jiya yake magana akan cewa su sun ga alfanun cire wato kuɗin cire tallafin man fetur. Su sun ga alfanunsa. To mu kan ba mu ga alfanunsa ba, sai dai mun yi Allah wadare da faruwan haka, kuma muna fatan Allah ya kawo mana da za a koma yadda aka saba domin al'umma su ci gaba da rayuwa mai inganci kamar da suka saba. Ba ma so mutanen Najeriya su koma maula, su koma roƙo a gidajen rediyo, a rinka tallata su a Facebook, ana ce a taimaka musu da magani, a taimaka a kai su asibiti, which is kuma a baya suna iya riƙe kansu, ba sa neman taimako, ba sa cewa ba su abinci. Kowa shi ya san hanyoyin da yake ci
To me kake ganin zai faru idan gwamnonin Arewa, ba ka yi min magana gwamnonin Arewa, ka faɗi matsayin mutane da yawa. Idan gwamnonin Arewa duka suka haɗa kai suka juya wa gwamnatin nan baya akan maganar haraji, me ake zaton zai faru?
Kasan da yake mu muna tattaunawa kullum akan wato irin waɗannan matsaloli ɗin, kuma mu ma muna amfani da ƙwararrun mutane ne wanda suke shigowa muke tattauna da su a TikTok. Ka sani Da Gajo naka wanda Habib Gajo, kaga akwai irin su Dr.
Haka sosai. Honorable Habib Gajo, ƙwarai. Akwai su profesoci
Babiyo Sule, yawa, Professor Umar Adamu, Dr. Babiyo Sule wanda PhD International Relation, yanzu yana Southern Africa da sauransu, wanda kullum muna kuma karɓan waɗanda suke zamto professionals a wannan ɓangaren su zo su gaya mana irin abubuwan da ake ciki, ko da mu ba mu fahimci kamar wato irin tasu fahimtar ba.
Ina gani, ina gani.
So already gwamnonin Arewa suna goyon bayan abin da zai favor ɗinsu ne kawai.
So ba abin da zai fi barin al'ummar su ba.
Ba abin da zai favor ɗin al'ummarsu ba.
Amma wannan kuma al'ummar tasu ne suke wannan magana haraji da suka ce ba su yadda ba.
Eh, to ai abin da ya sa suka ƙi magana haraji, Ai maganar harajin, akwai wata jiha ce wacce aka kalli cewar idan aka kasa kuɗin kashi uku, za ta ɗauki kashi 2, watakila ma har da ɗan wani ɗan abu a ciki.
Haɗa ɗori.
Saboda haka tunda haka ne, to suna faɗa. Amma sai ka kalli maganan, me yasa ba su juya wa maganan janye tallafi mai baya ba? Ni yanzu na magana ne da yawun Dr. Babe Sule.
To, Wato wancan samu ne, wannan kuma rashi.
Ka gane ko? Wannan rashi ne. Me yasa ba su juya wa wato shi maganan Tallafin mai baya ba?
tallafin.
A matsayin gwamnonin arewa da kake ganin gwamna 19 na northern part of Nigeria, Malam Umar, inda za su juya wannan baya a lokacin su ce kai da fata ba su amince ba, na rantse da Allah sai an samu sauƙin wannan abin, ko da rabin farashin da ake sayarwa yanzu ake sayarwa, za mu ji daɗi akan yadda muke sayan sa.
Ba yadda za a yi. To Wannan ihu bayan hari.
Amma ba a yi ba. Dala fa ba su juya mata baya ba. Da sun juya mata baya, abubuwa da dama da bai koma wannan abin da ake sayar da shi a yanzu kamar yadda ka san komai a cikin rayuwarka ba.
To yanzu
Da aka zo maganan haraji, Malam Umar, afuwan, harajin da aka duba sai aka kalli cewar kamfani kaza yana Lagos, headquarter wuri kaza yana Lagos, kaza kaza yana Lagos, komai yana Lagos, komai yana Lagos.
Sannan aka fito da
Sannan sai aka fito da shi. Kuma kai ne ka sani, Malam Umar, lokacin shugaban Muhammadu Buhari, Hadi Sirika ya dawo da fan nan garin.
Aka sake ɗauke shi.
Ko ba bai da shi ba?
Ya dawo da
Yace saboda ai tana da hanyoyin shigan haraji da yawan gaske Lagos ɗin. Akwai buƙatar fan ɗin tana nan. Wannan mutum yana dawowa yau, fan ɗin tana ina?
An maida ta.
An maida ta.
Mu kalli janye tallafin man saboda lokaci ya fara hararen mu. An janye tallafin mai, amma yanzu baka ga kamar alfanun janye tallafin ya fara zuwa ba, tunda har an tada matatu guda biyu?
Malam Umar.
Tsaya mana. Sannan kuma ga shi kansa matatar Dangote wanda duk duniya ma ba irinsa.
Malam Umar.
Yanzu,
Malam Umar ya ce tsaya mana.
To.
Malam Umar, wato tallafin mai ba shi da wani alfanu janye tallafin mai a Najeriya, saboda in dai kamar yadda aka gaya mana cewar wato ana ba wasu tsaron mutane kuɗi wanda wannan kuɗin ya isa a ɗabbaka haɓaka tattalin arzikin ƙasa, 'yan ƙasa su mori rayuwa, su samu komai na more rayuwa cikin sauƙi, domin kuɗin ya ana zurarewa ne zuwa wurin wasu tsirarun mutane. To da ni da kai mun shaida haka ne a yanzu? Mun shaida tsakaninka da Allah? Mun shaida cewa wannan yanzu yanzu kai Bayan wannan kana zuwa roƙo, kana neman a baka kuɗi kyauta, kana ƙoƙarin kai sanin agreement a samowa, kana so a baka bashin kuɗi.
Ina nufin an kama hanyar.
To ina kuɗin tallafin man da ka cire? Sannan refinery da aka tura wakilin da aka je, wato abin da shi wato wakilin bai sani ba, wanda aka bashi chairman committee din, a dan jihar Kano ne ko? Shi Abdulrahman Kawu.
Kawu Sumaila.
Kawu Sumaila. Abin da bai sani ba, ni na sani. Ka gane?
Da kai kana da ido a wannan.
Yanzu ka je tankin depot da kake gani, ba ma refinery ba, baya taba zama empty.
Kullum akwai abu a ciki.
Kwarai da gaske, bai taba zama empty ba, ba ma sai ka je refinery ba.
To amma me yasa ake cewa ba ma?
Eh, to ai wato ba zai taba yiwa a ce wannan depot ne zai zauna empty. Dole ai akwai na kota kwana. Ka gane? Akwai malitoci. Sannan in hata injin da ake control din da yake haskar wurin refinery sin ko depot din baki da ina tabbatar ma switch kawai ake zuwa cikin office a danna, sai ya ɗauko man daga cikin tanki can direct kawai, sai ya kawo nan ya shiga da shi, sai ya kashe switch tsawon shekaru. Saboda haka already kai kuma ka zo aka je aka saka mota aka loda, aka ga an yi lodi, ka ce aka ce a an fara lodi, an fara lodi, an fara lodi. No, already mun san dama ana bari reserve.
Akwai mai a ciki.
Mun san akwai mai. Wannan ba ma maganar refinery ba. Saboda haka
To amma na Dangote fa?
Refinery Dangote mun yi magana akan refinery Dangote.
Shi ɗin ma ajiyar ne ko?
Refinery Dangote kasuwancin sa yake yi. Dangote ba saboda mutanen arewa gina refinery ba, ba saboda mutanen Najeriya ba. Kamar yadda ya gina kamfanin siminti a ABC, ya gina shi a Boko, ya gina a Obajana, yake kasuwancinsa don ya samu riba, ba don buƙatar ku ba, ya ku sai kayansa ya sayar muku. Don haka Dangote gina refinery. Mun goyi bayan Dangote da refinery shi a matsayin mu na yan arewa don a bashi dama shi ma yayi, ba wai don wani abu ba ne. Amma Dangote kasuwancinsa yake yi, ba don ya gina refinery ne don ya samar da sauƙin mai a Najeriya ba. Sai dai ni na gan shi yana faɗin cewar fa wato wai dama wai fetur wai ba shine wanda talaka ya kamata a mishi sauƙi akan shi ba.
Amma man ya fara saukowa. Ya faɗa da bakinsa.
Kwarai, ya ce wai AGO ne ya kamata wai talaka ya Shi gas kenan, wai kamata a sayarwa talaka da sauƙi, wai da kaza da kaza daga saboda shi ne za a ɗauko, shi ne yake ɗaukan kaza kaza sauransu.
Shi gas kenan.
Ni kuma sai na ga local transportation ɗin da muka taɓa magana da kai a nan cewa shine ka kalli mai akurkura a cikin daji, mai ƙauye, mai zuwa noma, mai ɗaukan wancan, mai tuka mashin ya shiga can lungun, da haka kayan abinci da kayan noma da abubuwa ke sarrafuwa a tsakanin ƙauyukan mutane tsawon shekaru, wanda ba wannan AGO ɗin ne ke kai su ba. So yanzu irin wannan, in ka ɗauki irin sabon dabarar da federal government take ƙoƙarin ta yi na CNG ɗin nan da ake ƙoƙarin, tunda mun tabbatar da cewar an ce yanzu kagan mu muna gurɓata yanayi ne, kuma wannan gurɓata yanayin akwai abin da zai iya haifarwa, wanda Western world ke kallon cewar akwai buƙatar a rage mutanen duniya daga mutum biliyan 6 da wani abu zuwa into miliyan 300. Daga ciki akwai waɗanda Miliyan 300.
Miliyan 300?
Sun faɗi hanyoyin da za a bi da ya kamata a ce an rage irin waɗannan mutane. Yanzu ka ɗauki CNG ɗin misali da aka zo da shi, in ni zan iya zuwa in kai mota na, watakila in samo kuɗin da ha maza ha mata in je a sanya min. To ina wancan maganan ƙauye da muka yi na lungu, mai buga mashin ya kai fetur? Yanzu duk lungun da ka je ka tsaya, Malam Umar, da mota kana tafiya, in kai matafi ne man ka ya kare, in Allah ya dan kun tambaya za a ce muku wancan ƙauyen akwai, ko da dare ne za a ce muku kun je wancan gidan lokacin lafiya lafiya kenan fa, za a ce akwai mai mai, sai ku je ku yi sallama wurin, kuma sai mutum ya fito, sai kuma zuwa ba kuma sai engine fa zai yiwu?
To.
Ba zai yiwu ba. Saboda haka ina tabbatar maka da cewar mu dai ba fata muke ba, amma abin da yake gaba, na so a ce mun kalli wani abu da yake mugun, da yake da tasiri musamman arewacin Najeriya, wadda aka ɗauko shi ake ƙoƙarin a nuna cewar wai wani mai suna Bafulatani daban, wai wani Bahaushe wai daban.
To, me kenan? To, ok, wancan a to sai mu samu lokaci mu tattauna.
Na so a ce mun kalle shi domin yana da matuƙar muhimmanci, saboda wato ƙiyayya ce ake
Wannan shi ma wata ajanda ce.
Wata ajanda ce mai zaman kanta, wanda kuma da yawa wasu mutanenmu da suke da'awar Hausawa sun ɗauka, waɗanda kuma bisa kuskure wasu sun ajiye, wasu mun gamsar da su da hujjojinmu sun fahimta, wasu suna ci gaba da wannan da'awar har yanzu, suna kallon kamar Bafulatani makiyinsu ne ko wani mugun mutum ne ko kuma da bai kamata su rayu da shi ba. Amma dai zan yi amfani da wannan daman a ƙarshe, Malam Umar, in isar da wannan saƙon da nake faɗi a koda yaushe.
To, bismillah, saboda lokacin.
Yawa, wato sani cewar shine wato musulunci shine abin da ya haɗa mu, wato ba yare ba. Muna alfahari ne wato a kasantuwar mu musulmi, ba muna alfahari ba ne a matsayin mu na Hausawa. Saboda haka ba ma son Hausan da bata da musulunci. Su riƙe Hausar da bata da addini a cikinta, su riƙe Fulatancin da ba shi da addini a cikinsa.
da ba shi
Dan uwantakan musulunci ya fi dan uwantakan harshe. Za mu ci gaba.
A wannan kalmar ta Hausa Fulani din ce suka ce ba sai ma yadda da
Eh to, ai ta Hausa Fulani da suka ce ba su yarda da ita ba, na ce mutum nawa ne suka ba wa ya signing daga cikin sarakunan gargajiya waɗanda suke asalin Hausawa ko kuma manyan mutane ko attajirai na ƙasar nan, wanda muka ga signing ɗin kowa yana ba da goyon baya? Sannan ko mai maka da'awar ka karɓi yancinka daga Sudan zai zo, ko daga Faransa yake zama, ko yana zama daga Alaska, America, shine zai maka da'awa ka karɓi yancinka, kai kuma kana nan. To saboda haka ko dai mu ma ta hau ma dai ko ma dai an yi ci gaba, muna nan mu ma a matsayin mu na Hausawa masu asali wanda ba wanda ya sai kore mu. Saboda haka kuma muna nan a matsayin mu na musulmi, ko muna ɗabbaka ɗan uwantakan musulunci, ko ka ga Sani Kumo ka so shi, ko ka ga Sani Kumo ka ƙi shi, ɗan uwantakan musulunci shine ɗan uwantaka, ba ɗan uwantakan yare ba.
To, da alamu kuma kamar mutane sun fara ganewa ko?
Insha Allahu mutane da dama, saboda al'umma da dama ai sun zo ka ko zan yi amfani da wannan dama still in ƙara wato isar da godiya ga Dr. Yahuza Getso, wanda shi ma yana daga cikin wanda shi ma ya tsunduma cikin wannan abun, wato tsundu kai ka'in da na'in su shi din kansa Gajo ɗin, mun yi abubuwa da sauransu. Menene irin mutane suna nan da yawan gaske wanda sun ba da lokaci. Sun ba da lokaci.
Kuma an fara ganin
kuma an fara, mutane da dama sun fara ganewa da sauransu, menene mai maka da'awa daga wata ƙasa
To alhamdulillah, Allah ya sa mu gyara kuma mu gudu tare mu tsira tare.
Amin, amin ya rabbil alamin.
To masu kallon mu, kusan duka-duka nan za mu dasa aya saboda ƙurewar lokaci. Lokacin da aka ɗibarwa filin ya kawo jiki, ba don mun gaji ba sai don yanayin da lokacin ya zo. Za mu sake gaito bakon nan gaba don mu sake faɗaɗa musamman wannan maganar Hausa Fulani da ake nema a ƙaƙaba gaba, wata wutar gaba da ƙiyayya a tsakani, baya ga matsalolin da arewan take fuskanta a halin yanzu. To a madadin shi bakon namu, wato Sanin Kumo, Sani Muhammad Kumo, da kuma sauran ma'aikatanmu a wannan gida, musamman Mr. Obet wanda shi ya Ɗauki wannan hotuna, yayin da kuma shi Mr. Jackson Lucas ya Marcus ya sada mu da ku. To, a madadin su duka, a madadin ita kanta hukumar gudanarwa ta Kaftan, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.